A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha, ko kuma in ce a wannan makaranta, har kullum yau ma gashi mun ƙara dawowa akan wannan tattaunawa da muke yi insha Allah. Na farko dama in ba ku manta ba, mun tsaya akan al'amarin taurari, wanda kowane ɗan adam akwai irin taurarin da yake ɗauka. Sannan kuma kowane ɗan adam akwai irin taurarin da suke matching da shi, ma'ana su suke shugabantar shi. Shi amfanin tauraro da mutum, kamar a ce mutum ne da rai. Ka san shi rai shi ne mutum. In aka ce ga mutum a kwance ba rai, ya zama gawa. To haka taurari suke. To haka kuma su taurarin nan akwai abin da suke so, akwai abin da ba sa so. Kuma in baka kiyaye shi ba, za ka yi ta samun matsaloli, ka dinga ganin kamar jifan ka ake. Wani abin ba jifa ba ne, kamar yadda ya gudana ya gabata a karatuttukan mu ko kuma a abubuwan mu na baya da suka wuce. So na farko muna muku bayani dangane da abin da ya shafi ɗabi'un taurari. To ɗan uwana, ka sani, ki sani, ka kiyaye, ki kiyaye, ni ma in kiyaye, saboda abu ne wanda muna yin shi don amfana kanmu ne gabaki ɗaya. Kowanne zai iya jin nashi, saboda daga 1 zuwa 12 nan kowanne nashi yana iya shiga ciki. Za ka iya in ka je naka ka samu yadda za ka yi ka gano su, zai iya zamo ma ɗaya ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, sai dai abin da Allah ya dakatar da shi. Daga nan dai zuwa 12. To mun faro, za ku yi ta haƙuri, ku yi ta bibiyan mu a hankali a hankali. Abin ba na ƙosa ba ne, ku yi haƙuri, akwai abin amfani, akwai madara, akwai abubuwa sosai wanda ya fi a ɗauka garin kuɗi a baka. Domin me? Wannan abu ne wanda za ka gyara kai ka je ka ga harkokinka na ma kyau. To in harkokinka ba sa ma kyau ko kaga ai akwai matsala. Akwai siyasa, akwai abubuwa na kasuwanci, akwai jagoranci. To kowanne kuma akwai abin da in kai zai kyau da kai, akwai wanda in kai wahalar banza za ka yi. In kuɗi ne ka dinga asara kenan in ka yi abin da ya saɓa wa burjinka. Saboda haka ƴan uwana, ina ta gaya muku ku ta haƙuri da wannan kalman. Wannan abun ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, harka ce ta ilimi. Saboda haka na farko za mu tashi akan na Sauru, wacce Turawa suka sa mata suna Taurus. To Taurus ɗin nan ita ce gidan dukiya, kamar da ya gabata na faɗa muku. Na farko yana buƙatan mutum ya zamanto cikin abubuwa guda 30, za mu ɗan tsatsakuro muku wasu. Na farko dai ya zamanto kana mu'amala da ko a ce kamar dillali. Kaga dillanci, in kana da tauraruwar Sauro to zai dace da kai. Kamar dillancin gidaje, dillancin filaye a Abuja ne, a Kano, ko ma a ina ne, in kana da tauraron sauro. To idan ka fara yin sana'ar da ta shafi dillanci, to lalle za ka ci gaba. Haka sana'ar da ta shafi kula da kuɗi, dukiya, kamar abin da ya shafi fannin abubuwa na kuɗi, kamar accountant, ko kuma kamar gidan gona, ko kuma wani abu wanda ya shafi fannin ma'adani. Duka idan tauraron Sauro. Haka in kai sana'an girke-girke irin wanda ake yi, a je a girka wancan, a girka wancan, haka koyar da sana'a. To duk wannan in kana da wannan tauraruwar ta Sauro, ma'ana Taurus, to insha Allahu idan kai wannan zaka ga abubuwanka kamar masara an yi mata noma, ana sa mata taki, ruwa na duka, za ga komai na yin sama. Sannan kuma akwai su ga su nan kala-kala, za mu zo mu ta muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Saboda me? Saboda kowa ya kiyaye hankalta abubuwan da burjinsa suke so ya dinga ƙoƙari. Wannan abubuwa sun kai kamar guda 30, amma za mu ɗan tsatsakuro muku wasu daga ciki. Sakamakon yanayi za mu bar shi haka. Idan Allah ya kai mu a karatu na gaba, za mu ci gaba da abubuwa irin sana'a wacce ta dace da tauraruwan Sauro, wanda Turawa suka sa mata suna Taurus. To insha Allahu za mu ci gaba, ku ci gaba da bibiyan mu a hankali, saboda kowa muna so ya zama yana rage wa kanshi damuwa da matsaloli. Akwai abubuwan da za mu zo muna faɗa maka wannan in kana da tauraron, in kai duk inda kake ko abu za ka je nema, an kai wannan sadaka, za ka ga biyan buƙatu da samun nasara insha Allah.
أبي وأمي يا رسول الله.